Muna jaraba akan kasuwa kuma haka zuwa cikin jama'a haka muna jaraba.
To in na san ka alazina. Allah ma to duk wanda ya ce ka mun kore tsinan karfar jincan ɗan can na baya. Na ɗaure igiya. To a samu takarda, ba ku ce ala karɓa ba. Malam da kanku za ku yi. Dan yanzu malam Wakasha, yanzu idan mutum ba shi da dafa'i da jalabi, ba ka da dafa'i da jalabi sai kuka haɗu da mai hau, to sai a yi ragas. Ai kun fahimta ko? Misali, kai ba ka da dafa'i da jalabi sai kuka haɗu da mai hau, sai a yi ragas. Yanzu akwai wanda zai ɓata uwarsa rai, ta ce wannan ne kai wa haka? Allah ya tsine ma albarka, Allah ya ɗora ma bala'i, Allah ya haɗa ka da bala'i. Wallahi ba za a rasa wanda uwa ta yi wa haka ba. To sai mota ta ɗauki mutum 10 sai ya zo ya mali. Ai an fahimta ko? Misali ku duk ba mai bakin uwa, amma ba ku da dafai kuma ga mai hau, to raga za a yi. Wallahi tallahi a dalilinsa duk mota sai an shiga masifa. Kai ƙarhenta sai ya goga ma masifar da gara ma ka mutu, dan da wata wahala gara mutuwa. To haka dafa'i da jalabi yake. Ku riƙe na ba ku sadaka ba ku sai ala karɓa ba. Shashatau ne ba duhu saɓani karya maƙiya ɗaurin baki dafa'i jalabi duk wanda ya samu takarda ga yanda ake yi. Watan azumin Ramadana. Saboda yanda muka yi ido huɗu da wani a nan Malam Ukasha, wani ba za mu ƙara haɗuwa da shi ba sai lahira. Shi kuma laƙani karkace ka san komai. Ai mu mun san komai ba abin da na taɓa gamuwa da wani ɗan ƙwaya. Ɗan ƙwaya a kura. Wallahi da zunguri da wiwi ta kai haka. Ya ce an rama ya gida ya aika. Wallahi tallahi kamar da wasa ya gaya min wannan laƙani na karɓi ya fi miliyan 2 da laƙani. Ƙwarai kuwa ɗan wiwi ne kuma tubar. Ya afa ƙwaya ta yake. Na ce malam na ganka kamar ƙaura. Ya ce wallahi ga dan ƙaurancin dai. Na ce ba ku da ba ku san maganin cutar jeji ba. Ya ce ai rungu ne a rama. Wallahi a lanjaransa ba nake ɗan lallaba haka nake samun laƙani. Ya gaya min a bana na karɓi ya fi miliyan 2. To laƙani daban akwai wanda ba zai iya kai sabba ba yana da laƙanin kashe mutum. Kai akwai wanda ƙulhu wallahu ba zai kai sa daidai ba amma in ya kifo wata masifa ya yi a bagarin. Wallahi in ya kifo wani bala'i sai a bagarin. Laƙani daban karatu daban. Ga Ƙur'ani a jikinka sai a yi ma duka. A ake sace Ƙur'ani?
Malam ba ƙarya.
Ba a sace Ƙur'ani?
Ana sata.
Idan kunama ta harbi mutum, yawun bakin tinkiya shine maganin. Baba da Allah baka taba ganin kunama ta harbi mutum ba an tafi neman magani kuma ga tinkiya a daure. Wallahi kunama sai ta harbi mutum sai a tafi neman magani faka faka kuma ga tinkiya a daure a gida. To ko yanzu kunama ta harbi mutum yawun bakin tinkiya na ba ku shi a banza.
Ba banza bai mun.
Ai ba banza ba ne.
Ba banza bai.
Ba ku sadaka yaro ba tawai. Yaro tankwashe kafarka. Yaro tsuguna saboda annabi kai ba tawai. Kai ba tawa da dan matan birin nan ba tawai. Ba tawaje na gan ka dan kwage da dan fafa dan kai za ka yi rashin. Ba ku shi Allah saka ba. A je a samu yawon bakin tinkiya sai a dangwali yawon a shafa inda kuna mata ya haɗi dafan zai faɗi. Kuma duk wanda yake da mai aljani a gidansa ba sai ka cicciɓo matarka ka kawo ta kasuwa ba, ka tona wa matarka asiri. Idan kana neman maganin iska nadar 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 na ko fitacce ne kai sai ka koma ciki. Ku je ku samu ƙaiƙan gero. Kai a rabu da ku. Wanda yake da mace tana wani zai kai malam ba ka jin azumin nan. In na wayan zan wani haka ne ba sai Allah saka ba.
Allah saka.
To ai haka Allah yi wani ni yanzu haka sai ga kamar bana ci amma jikina ne haka. Dan yanzu wallahi zubin da ake man na abinci Wallahi in na cinye sai ka rantse da Allah da aljani muka ci. Amma yanzu kaga sharrin da ake man, duk wanda ya gana sai dinga wannan ɗan ramamman malamin. Ba ɗan ni a ƙoshe nake, kai ne a rame.
Haka.
Wallahi haka Allah yi wani. Ba ku ce Allah saka ba. Dan yanzu ɗana awwalu, ɗana awwalu in ka gan shi sai ka ce shekara sa 6 da yake jiki na iyo, Allah gafata mala, amma aƙalla ya haura shekara 15 ma. Don Allah ku je ku samu abu uku, maganin iska ne, na ba ku sadaka saboda albarkacin watan azumin Ramadana. Ba ku ce Allah saka ba. A je a samu ƙaiƙan gero, tsakin kuka, ƙashin mahauta, ƙaiƙan gero, tsakin kuka, ƙashin mahauta, ƙaiƙan gero, tsakin kuka, ƙashin mahauta, ƙaiƙan gero, tsakin kuka, ƙashin mahauta. Na ba ku saboda sayyidul wara. Ba ku ce Allah saka ba. Ƙaiƙan gero, tsakin kuka, ƙashin mahauta. Duk wanda yake da iska a jikinsa Allah ya saka. Musulmi da Allah me ce wannan? Ba kwa magana. Duk suturar jikinka sai ka cire. Idan ka cire suturar da take jikinka sai ka je ka yi wanka. Malam saboda annabi Allah ya saka, Allah hukuma aljanna biyati, Allah zaba sadaka. Idan aka yi wanka da Allah ba ƴan lema a jikin mutum? Ba lema a jikin mutum? To da ƴan lema a jikin mutum za a yi turare, hayaƙi sai ya taɓa jikin mutum. Duk wanda yake da aljani a je a yi masa wannan, wallahi tallahi za a warke. Na ba ku saboda sayyidul wara. Ita ku bismillah nan ku je ku riƙe, na ba ku sadaka. Ba ku ce alkarba ba. Shashatau ce ba duka ne saɓani karya makiya ɗaurin baki dafa ijalabi kuma mallaka shi, na ba ku sadaka. Ba ku ce alkarba ba. Kuma da Allah ko shari'a kuke zuwa wajen alƙali, ita wannan bismillah idan kuka haɗa ɗan kambu ne za ku haɗa. Yi bismillah da kalmar shahada sai ka shafa yadda daga a baki. Ce ne Allah ka ɗaure min bakin alƙalin, Allah ka lalata magana. Na rantse da girman Ƙur'ani ido 60 ko mutum ka kashe sai dai a lahira ka ci ubanka, amma ka kashe kare. Barka da zuwa. Ba ku ce Allah saka ba. Ku je ku riƙe iya kunana. Idan aka samu ai duk kun san tumbatsiya ko? Shashatau ne ba duhu saɓani karya maƙiya ɗaurin baki dafa ijalabi. Da Allah mata ba sa cika baki. Ka ji mace tana i i nadi i i. Ba sa yi? To idan kana so ka gwada akan mace, kuma jama'a da Allah ai ba masu cewa maganin mace kuɗi. Kai da Allah ai maganin mace kawai kuɗi. To in ka duk wanda ya ce maganin mata kuɗi, idan ya haɗa yadda gan ya gwada akan gyata masa. Idan in mata na uku, ɗa 20 na haifa. Yanzu ina da ɗa 20, guda huɗu sun mata ‘ya'ya na 16. In na taɓa zuwa biko, Allah ya tsini man albarka, ban taɓa lallahin mace ba. Mata na uku kuma ka tambayi Ukasha, abin da suke kira na yanzu mata na mai martaba. Ban taɓa zuwa ni lallahi mace, ai ko duk jikinta. Wai ka ji mace tana i i na ji i i. Kai idan mace ta ce kai da Allah kai din banza wata uwar ka taɓa min ba za su yi ba. Ba sa yi. Yi bismillah da kalmar shahada shafa yadda daga ce ne Allah ka ɗaure min bakin wacce ce ne ke ɗin banza mu a wulaƙanta mu. Ka ɗau ruwa ka shiga dawa in ba ta bi ka ba ni na haƙura daga nan annabi wanda izinin alhaki a kansa kabarin ka daban nawa daban. Ba ku ce Allah sa mata ba sa yaji? In na koma gidan in zama kabari na in ban da tanka da mati kai mijin aure ne ai miji goma ba uba goma ba ne dama wanda ya mai da miji uba zai mata maraya. Ba sa yi to kar ka tura wani biko. Da ka haɗa yar dagar yi bismillah da kalmar shahada shafa yar dagar ce ne Allah ka ɗaure min bakin matata wanci Allah na baka bikon iyali na tafi gidan ku ido tafi gidan haka. To ke daga magana kuma sai ki taho. Na rantse da girman Allah akan ta zaka kwa. Wallahi wallahi akan ta zaka kwa. Kuma a yanzu mutum ya ce kai ai mace ta ci baka san mace ba kana son ta. Yi bismillah da kalmar shahada shafa yar dagar ce ne Allah ka daure min bakin wacce ce ne ke ni ne nake.
To da Allah zai baka nasara ta ɗanyo haka, kun yi ido nawa? In ta kuma kallon nan Allah tsina malam, tun da ka ga wayo irin na 'yan fage sun yarda da ni, wayo irin na ɗan binni, wayo irin na ɗan wafa zai zo da zabgege ya ji bai ce malam a ba mu 'yan dagan nan. Ku je ku riƙe tun na ba kuɗi ba zai baku ba, ko ɗan gwata ne kai. Malam, shekara ɗaya da rabi mun haɗu da wani mutum a Malaysia wajen saro takalma a Malaysia. Shi kuma mutumin Ghana ne, shi kuma zuwa saro ɗan kwali yake, ni ina zuwa zaro takalma daga kasuwar Sabon Gari zuwa Malaysia. Na rantse da girman Ƙur'ani izo 60 ya nemi aure da mace. Sa'i mutum tara suka nemi auren. Ya ce a dalilin bismillah Allah ya mallaka mai mata ya biya masa buƙata. Da Allah a gaggauce saboda ana jira na. Ga yadda ake bismillah, ba ku ce Allah karɓa ba. Ana so? Za ta yi muku amfani? Kuma jama'a da Allah ba a ƙaryata mu? Ka ji mutum ya ce kai ba Allah ba da su ƙaryar banzar wannan wa'azance wa'azance. Kai da Allah zo mu aini ba na tsayawa wannan wa'azi na kasuwa wa'azan. In kana so ka gwada asara. A yanzu mutum da Allah ba masu cika baki. Ce ai ni ko ya san kayo. To kar ka ya san. In ka haɗa yar dagar yi bismillah da kalmar shahada shafa yar dagar. Da ya zo kasuwa da sassafe in ka so mugunta. Ka je ku ido huɗu ce ne a malam ya gida ya aika an zo kalau. Da Allah ga rumfa can je ka ɗan jira ni a ciki. Ka ɗan zauna, ka nemi waje ka ɗan zauna. Ka jira ni a gun amma kar ka tafi sai na zo. Bari in karɓo kati zan zo akwai wata ƴar shawara da zabi. Na rantse da Allah in ka ƙi zuwa kasuwar mugunta in ya ci kasuwar Allah ya tsine min albarka a rumfa zai wuni. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Cir zai wuni a gun. Sai dai idan ga zuwa alwala da sallah yana dawowa, amma in ya tafi nema Allah ya tsine min albarka duk ku riƙe na nema ubana ne igada min bismillah ni kuma zan ba ku ita a banza a kasuwa. Malam ka kallon da kyau me zaka ban ba abin da sadaka ba wanda ban gani ba. An ban mota an kai ni maka a dalilin har gaban mai girma Janar Muhammadu Buhari. Ko yana bacci aka ce ga jika malam hajiya ta ce a'a taye shi. Ko tashe ya jika malam ne daga Kano yake ala gafata malam na rantse da girman Allah. Sai da na shekara uku ina taɓargaza akan Buhari bai sanna ba sai daga baya. Ai kaga ko gobe na mata ne wa Allah godiya. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa in na san manyan mutane waɗanda suke rabuwa su mun fatawa akan lakanin mata Allah ya tsini min albarka. Ko wani mutum akan tankwari billahi allazi la ilaha illa huwa dab dab trailer trailer yana da trailer ta fi dubu. Riga ka sai da ya min rantsuwa ya ce wallahi malam ni ban san ko nawa bace. Ba zan iya sanin huluna na takalma ban san ko nawa ba. Ya ce motar hawa kuwa ya ce wallahi tallahi sai dai idan sun taru sun taru a yi gwangwan sannan a zuba wasu. Wallahi tallahi sai da izo gona aka yi mai hanya izo hagona ya ce algafata malam na ce almajiri. Ya ce wallahi malam mace nake nema kuma muna da yawa. Na masu cewa maganin mace kuɗi. Ai maganin mata kuɗi ƙarya kake akwai lakanin mace duk wanda ya tsaya a gunan kunga. Salamu alaikum. To sai a kallo na ba ku sadaka. Wanda ya godi wanda bai ce Allah saka ba kada yi. Wanda ya godiya shi na ba. Kuma duk wanda ya tashi lakanin akan mace idan ya wa mace mummuna ma bai yarda da Allah ba. Ka duba tsaleliya. Wani ya zo da hala, wani lamfan, wani kancan, wani farajan, wani kasiya, wani kiya saranto, wani hala, wani Honda roba, wani CRB, wani continuous discussion, wani final discussion, wani fomajo, wani rafo, wani element, wani compressor ta miliyan 11 mai ƙofa ɗaya. Allah. Motar miliyan 11 kuma ba ƙofa huɗu ba ƙofa ɗaya rak amma miliyan 11 compressor. Inna lillahi. Allah ya raba mu da talauci. Ba ku ce komai ba. To ai talauci bala'i ne. Ai tun da kaji annabi ya ce kadil faqaru an ya kuna kubara. Salamu alaikum. Di yaro ya tsuguna saboda annabi da Allah in kun fata nan bayan gari. An san tamfafiya? An san ta? To a karyo itacen. Ba ku ce alkarba ba. Wannan fa saboda albarka azumi dan yanzu daga ringin nake kuma akwai abin da ya kai ni ringin nan. Algafata malam bayan mun kammala zan wuce na ce bari in ɗan taɓa wa'azi saboda na daɗe ban zo ba. Ba ku ce Allah saka ba. A samu takarda Don Allah tafi wannan tsawo. Ba ku ce Allah saka ba. A samu takarda tafi wannan tsayi. Idan aka fita bayan gari da Allah sai a karyo tumfafiya. Idan aka karyo tumfafiya itacen, to nan duk kuɗan ja da baya haka saboda annabi. Ba ku ce Allah saka ba.